Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dr. Mahmud Tajo, yau ga ka a ƙaramar hukumar Kura ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiya Amana Medical Outreach. Kun zo ƙaramar hukumar Kura domin gudanar da al'amura na ba da tallafin magunguna kyauta wanda kuke a ƙarƙashin wannan ƙungiya. To yau cikin hukuncin Allah, Allah ya sa kun samu damar shigowa ƙaramar hukumar Kura, kuma na duba na zazzagaya na ga mutane kowa cikin murna da walwala da farin ciki, kasancewar ana ba su magunguna, ana duba matsalolinsu, ana gwaggwada su, ana ba su magunguna. To shine na ga yana da kyau na yi magana da kai don na san wanne tsari kuka ɗauko wajen yin wannan rabe-raben. Shin kuna ba da wannan magunguna ne kyauta, ko kuma in kun tashi ba da magunguna na akwai ɗan wani abu da ake karɓe, don mutane su san halin da ake ciki a halin yanzu?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, dukan godiya dai da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu damar ziyartar wannan karamar hukuma mai albarka ta karamar hukumar Kura. Kuma godiya ta biyu ga daukacin shugabanci da jagoranci da ma al'ummar wannan karamar hukuma ta Kura gaba ɗaya, bisa yadda suka ba mu haɗin kai da goyon baya wajen samun nasarar gudanar da wannan aiki. Kuma kamar yadda ka gani da idonka, ai wannan ba ma sai an tambaya ba. Duk wanda ka ga ya anshi magani a nan, ba wanda ka ga an karɓi naira ɗayansa. Duk abin da ka gani a nan umarni ne, taimako ne na jagoran mu Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, a ƙarƙashin shugabancin Sarkin Kwankwaso, Sarkin Fulani Alhaji Yahaya Musa Sale Kwankwaso. Aka turo mu don mu zo mu yi wannan aiki na taimakawa marasa ƙarfi da ma masu buƙata da magani da kuma duba lafiyarsu kyauta ba tare da biyan ko sisi ba.
To a gurguje a ƙarshe, Dr. Mahmud Tajo, wanne fata za ka yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gurin irin wannan hoɓɓasa da yake musamman akan harkar ilimi da harkar lafiya? To wanne irin fata za ka yi masa idan musamman in Allah ya sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya?
To ai fatan a bayyane yake. Dukkan wanda yake taimakawa al'umma, ko da ba naka ba ne, babban abin da ya kamata ka yi mashi shine ka mishi fata na alheri, sannan kuma ka yi mishi fatan samun ƙara samun nasara da kuma ci gaba mai amfani wanda zai ci gaba da taimakawa jama'a da sauran al'ummu daban-daban. So fatan mu gare shi bai wuce Allah ya tabbatar masa da kujera ta gaba, musamman shugabancin ƙasar nan ba, don mu samu ci gaba ɗoriya akan wanda muke samu a yanzu. Kuma duba da yadda al'amura suke gudana, wannan tafiya da kaga mun yi da wannan aiki duk da muke a nan gurin, bisa umarninsa ne da taimakawarsa da jagorancinsa duk muke wannan abubuwa. Kuma a jerin gwanon ƙananan
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Honorable Buhari Sule Umar Kura, yau ga mu cikin yardar Allah a ƙaramar hukumar Kura, yadda ƙungiyar Kwankwasiya Amana Medical Care suka halarci wannan guri domin gabatar da ba da tallafin magunguna kyauta a ƙaramar hukumar Kura. To mai girma Honorable Buhari Sule Umar Kura, abin da al'umma suke da buƙatar su ji gurin wannan ba da magunguna, shin kyauta ake bayarwa ko akwai ɗan wani abu da ake bayarwa sannan a ba mutum, ko kuma akwai wasu mutane da aka zaɓe su fitattu su za a ba, ko kuma kowa da kowa ne wanda yake ɗan ƙaramar hukumar Kura zai iya zuwa ya karɓa a bashi a duba lafiyarsa? Mai girma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana da wannan ba da magani. Wannan magani, kamar yadda ka tambaya, magani ne ake ba da shi kyauta ga duka al'umma a ƙarƙashin ƙungiyar Kwankwasiya Medical Outreach. Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Medical Outreach wani reshe ne na Kwankwasiya Development Foundation wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya assasa. Kowa ya sani Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kullum aikinsa shine tiritiri da al'umma. Tun da ya taso, mu da muka fito da ƙaramar hukumar Kura, duk wanda ya sani da Kura da Garin Malam da Madobi da local government ɗaya ce. Kura ita ta haifi Madobi, daga baya ta haifi Garin Malam. To tun yana matashinsa, kamar yadda muka samu tarihi, yake aikin gayya domin ya tallafa al'umma. Don haka shi idan ya tashi taimakonsa ba maganar siyasa a ciki. Idan za ku iya tuna, ɗalibai da ya ɗaɗɗauka aka kai su karatu ƙasashen waje, ɗalibai ne cewa yi ga criteria, duk wanda ya cancanta ya zo. Kuma a haka aka yi. Da yawa wasu da ba ma tafiya suke yi ba, dalilin wannan taimakon da ya musu suka dawo suka ga cewa shine jagora, ya kamata a bi shi saboda yana da zuciyar taimaka al'umma. Kuma wannan magani za a zo.
An zo a gwada mutane, a duba rashin lafiyar da take damun su, a ba su magani kyauta. Idan ciwon da suke da shi ya fi ƙarfin nan, za a rubuta takarda, za a tura su asibiti, babban asibiti, a ba su shawara. Sannan akwai magana ta ciwon ido. Ciwon ido za a ba da magani, wanda suka kama za a ba su gilas, bayan sati ɗaya za a ɗauki sunansu, za a dawo a ba su gilashi. Waɗanda kuma aiki za a yi musu na yanar ido, za a ɗauki sunayensu, za a duba, za a sa rana. In rana ta zo za a kira su, za a gaya musu wurin da su je a yi musu aiki domin su samu lafiya. Wannan kaɗan ne daga cikin irin ayyukan da jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma Honorable Bahar Sula Umar Kura kenan ya gabatar da jawabinsa. Yanzu a gurguje. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau cikin yardar Allah ga mu a ƙaramar hukumar Kura domin gudanar da ayyukan bada tallafin magunguna. Yanzu muna tare da shugaban jam'iyyar PDP reshen ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Ahmad Nasidi Sabiu Balantu. Cikin yardar Allah yanzu za mu ɗan tattauna da shi a game da al'amura. Ciyaman, game da wannan ƙungiya da ta zo mai suna Kwankwasiya Amana Medical Outreach, sun zo wannan karamar hukuma ta Kura domin ba da tallafin magunguna. To al'umma suna ta son su ji halin da ake ciki. Wani in ya zo zai karɓi maganin sai ya dinga tunanin ko sai an ɗan ba da ɗan wani abu ake karɓan maganin. Wani kuma zai yi tunanin cewar ai wasu aka zaɓa ake ba da wannan maganin. To shine muka ce bari mu tattauna da ciyaman na jam'iyyar PDP reshen karamar hukumar Kura domin jin yaya abin yake ne. Ciyaman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan gari namu na ƙaramar hukumar Kura bisa ga wannan ƙungiya ta Amana da taimako da don bawa al'umma magani. Mune musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da jagororinmu na wannan gari namu na Kura, Ishaku Mutare Kura, bisa ga gudunmawa da suka bamu, da sauran shugabanni na caucus da ɗan takarorinmu na majalisar tarayya da na majalisar jiha da dukkanin sauran 'yan jam'iyya gaba ɗaya. Duka mu ne musu addu'a, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, domin an bani goyon baya 100%. Kuma gashi muna gabatar da wannan program a halin yanzu a cikin wannan karamar hukuma ta Kura. Muna zaune lafiya, ana yi lami lafiya, babu wani salafi, ba wani son kai, ba wani bambanci. Kuma babban godiya da muke wa Allah da su kansu mata gashi suna yabo, sun sawa ma program ɗin suna Kwankwasiya Adalci, domin suna faɗin cewar mu ba ruwanmu da 'yan APC, ba ruwanmu da 'yan PDP, wanda ya zo da farko shine wanda za a yi wa. Maganar kaɗan PDP ne ka zo a baka da farko, a'a, bai taso ba. Ko kuma maganar kaɗan APC ne ka zo da farko a kai ka ƙarshe, bai taso ba. In ka zo da farko za ka samu kati da farko, in ka zo da ƙarshe kuma kai ne ƙarshe. Ba wani ba magana bambanci. Kuma magana wannan magani, magana wannan program, ba magana naira ɗaya a cikinta. Aiki ne suka sa kansu wannan bayan Allah, wanda jagoran wannan aiki namu gaba ɗaya na tafiya na duniya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya sa kansa, ya ɗebe su ya kai su makaranta, suka yi karatu a ƙasashen waje daban-daban, ya kawo suka dawo gida Najeriya, suka ɗora wa kansu wannan.
Gidan daraja Kwankwasiya